Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda ya yi watsi da sanarwar da shugabannin APC na Kano suka yi kan dakatar da shi daga jam'iyyar, yana mai cewa babu wadda isa ya kore shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jigo a jam'iyyar APC a Kano, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, ya yi watsi da sanarwa da shugabannin jam'iyyar na jihar da ta ce an dakatar da shi daga jam'iyyar. Kwamanda ya ce bai amince da matakin ba, yana mai cewa babu mutumi ko rukunin jama'a da yake da ikon korarsa daga jam'iyyar APC. Ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a Facebook, inda ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC na Kano su mayar da hankali wajen gina jam'iyyar da warware matsalolin cikin gida maimakon mayar da hankali kan batun dakatar da shi. Kwamanda ya ce idan shugabannin jam'iyyar ba su san tsarin da doka ta tanada wajen dakatar ko korar ɗan jam'iyya ba, ya kamata su tuntuɓi wadda suka taɓa shugabancin jam'iyyar domin su koya musu yadda ake gudanar da irin wannan lamarin. Ya ce abin takaici ne a ce ku fito da sanarwa wai an dakatar da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda daga jam'iyyar. Watakila kuna tunanin zan yi shiru ko in sauya masaya, ku sani ba haka bane. Ni bana tsoron kowa abokan hamayyar siyasa, ni ina fuskantar kai tsaye ko wane ne shi, kuma wallahi babu wadda isa ya kore ni daga jam'iyyar APC. Ɗan Bilki Kwamanda ya ce kasancewarsa ɗan jam'iyyar baya nufin ba zai iya bayyana ra'ayinsa kan abubuwa da yake gani da basu dace ba. Ya ce ya shiga APC ne da ra'ayinsa ba tare da wani mutum a cikin jam'iyyar ya mallaki ikirarin cewa shi ne ya kawo shi ba. Ya ce ra'ayina da naga ya dace zan bayyana shi a cikin jam'iyyar domin ni ba yaron kowa bane a siyasa. Na shiga APC da ra'ayina kuma babu wani a cikinku da zai ce shi ne ya kawo ni jam'iyyar. Kwamanda ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda shugabannin jam'iyyar suka mayar da hankali kan batun dakatar da shi maimakon a cewarsa su nemi hanyoyin magance matsaloli da ke addabar APC a Kano. Ya ce ba neman makami ne ya kawo shi siyasa ba, yana mai cewa akida ce ta kawo shi. Ni ba neman makami ba ne, akida ce ta kawo ni siyasa. Duk wani abu da zai cutar da talaka ba zan goyi bayansa ba. Daily Trust ta wallafa cewa sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar Kano, Auwalu Soja Sani Mainagge, ne ya bayyana haka yayin da yake magana kan wasu abubuwan siyasa da ke faruwa a jihar. Ɗan Bilki ya wallafa saƙonni da ke nuna cewa talakawa na shan azaba a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma akwai alamu gwamna Abba Kabir Yusuf zai sha kayi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.